Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma, mun tsaya inda Nana ke ta kallon Sumayya, ta fahimci cewa akwai magana a bakin yarinyar. Amma saboda ta hana su ɗauko magana su kawo mata, ya sa yarinyar ta yi shiru. To za mu ɗora. Har ta koma saman kujera ta kwanta don ba ta da sha'awar cin komai, ta ga yarinyar na ci gaba da kallonta. Idan ta lura da kyau ma kamar ƙwalla ce a idonta. A hankali ta miƙe, ta zauna ta yi kiranta. Yarinyar ta iso gabanta ta zauna, me ya faru? Me ya same ki na kamar za ki yi kuka? Ko yunwa kike ji? Sai ta girgiza kai. To menene, gaya min? Cikin raunin murya kamar kukan zai ƙwace mata ta ce, Anti Sumayya, don Allah kada ki ci abincin nan. Sai Sumayya ta haɗe rai tana duban ta. Me yasa? Anti, na ga amarya ta buɗe leda sanda kika saka ni yin shara. Tana ta lalleke sannan ta koma kicin ta buɗe flas ɗin ta ɗebo wani yalon abu ta barbaɗa a ciki. Ta juya ta rufe ta wanke hannunta. Sosai ta ji gabanta ya faɗi, sai dai ba ta son ta ba yarinyar damar da za su dinga laɓe ko ƙoƙarin ɗauko gulmar Fa'izan suna kawo mata. Saboda haka ta sake haɗa rai. Ke, me yasa kika laɓe kina kallonta? Da sauri ta girgiza kai. Allah ba laɓewa na yi ba. Tsintsiyar ce ta kunce a bakin kicin ɗin, sai na tsaya ɗaure ta, shine fa na gani. Shiru ta yi tana jinjina zancen cikin zuciyarta. Sam ba ta son ta baiwa kanta ƙofar da za ta zargi Fa'izan kan abin da idanunta ba su gane mata ba. Saboda ko Ubangiji ya faɗi cewa, haƙiƙa wani shashi na zato zunubi ne. Kai kawai ta kaɗa bayan ta koma ta kwanta. Shikenan, ba zan ci ba. Amma kada ki gaya wa kowa abin da kika gani, kin ji Nana? To anti, ta faɗa tana kaɗa kai. Zan tafi anti, lokacin Islamiyya ya yi. Ta amsa kana ta laluba gefenta. Ta ɗauko alawa guda uku, 'yan naira biyar-biyar da takan ajiye saboda su, ta miƙa mata. Ba ta fiye ba su kuɗi ba don kada su saba da su, ta ɓata ma iyayensu tarbiyyar yaransu. Don ba kowa ke son ka yi wa yaronsa kyautar kuɗi ba, saboda gudun kada su saba da su. Randa kuma ba su samu ba, sai su nema ta ko halin ƙaƙa. Allah ya kiyaye. Sosai ta zurfafa cikin tunanin maganar da Nana ta gaya mata. Sai ta kauda tunanin daga ranta ta shiga addu'a cikin zuciyarta. Allahumma kfinihim bima shi'ita. Ta dinga maimaitawa cikin zuciyarta. Tana fata ko ma menene Allah ya mata maganinsa, ya sanya tsarinsa a gare ta. Har wani baccin ya sake ɗaukar ta. Ko da ya dawo yau bai sami yin wanka ba, sai bayan ya yi sallar magariba. Ya san cewa ba samun ruwan wankan nasa zai yi ba, sai dai ya ɗeba wa kansa. Hakan ne ya sanya yana shigowa, ya tara ya shiga banɗakin. Har ya shiga ya manta towel ɗinsa, hakan ya sanya shi fitowa. Da hanzarinsa ya dawo zai shige, sai dai wani abu da ya fizgi zuciyarsa ya sanya shi dawowa da baya. Abin da ya faru watannin baya yake ji a jikinsa, tamkar zai sake maimaita kansa ne a yau. A hankali ya zura silifas ɗinsa ya taka zuwa ƙofar kicin ɗin. Idanunsa suka sauka kan kula ɗin Sumayya da ke buɗe gaban Fa'iza, wadda ke ɗauke da dafadukan shinkafa, ƙarshen ƙurewar girkin Fa'iza kenan. Cike da hanzari, fata da buri, take barbaɗa garin cikin abincin. Don ta fuskanci cewa sam Sumayya ko buɗe kwanon abincin ba ta yi ba. Amma wannan karo ta ci alwashi ko ta halin ƙaƙa sai ta sanya ta ta ci ko loma ɗaya ce. Kai, ta ma yanke wa kanta ko ɗura ce sai ta yi mata. Tana karkaɗa hannunta cikin nishaɗi ta ji caraf an riƙe hannunta. Tun kafin ta fahimci wa ke da alhakin riƙe mata hannu, gabanta ya yi wata mummunar faɗuwa.
A hankali tamkar wadda ta warke daga cutar laka ta ɗaga kai suka haɗa idanu da Muktar. Wani matsanancin tsoro ya shige ta wanda kaɗan ya rage ta saki fitsari cikin wandonta. Sakamakon yadda ta ga idanunsa sun sauya kala cikin sakannin da ba su wuce 5 ba. Wani lafiyayyen mari ya yarfa mata, wanda kafin ta ankare a wane hali take ciki ya sake bin fuskarta da wani. Hakan ne ya tilasta mata sakin wata gigitacciyar ƙara saboda ji take tamkar fuskarta na shirin tsagewa ne. Wannan shi ya yi silar zaburar Sumayya ta miƙe ta fito a razane tana tsammanin ko gobara ce ta kama gidan nasu, tunda ta bar Fa'iza cikin kicin. Fitowarta ya yi daidai da wurgo Fa'iza da Muktar ya yi zuwa filin tsakar gidan. Subhanallahi, Sumayya ta faɗa da ƙarfi tana nufar inda Fa'iza take don ta ɗaga ta. Kika taɓa ta sai mun samu mummunan saɓanin da mu taɓa samun makamancinsa ba ni da ke. Sai na yi matuƙar saɓa miki. Ta ji Muktar na ambata cikin wata kakkausan murya da bata taɓa jinta daga gare shi ba. Yadda ya sake nufo Fa'iza gadan-gadan ya tsorata su baki ɗaya. Sumayya ta janye gefe jikinta na rawa. Bakinta na ambatar duk wata addu'a da ta zo bakinta, tare da neman agajin Allah ya kawo sauƙin kowace iriyar masifa ce. Yayin da tsoron da Fa'iza ta ji ya sanya ta sakin ihun neman agaji, domin tsantsar bala'in da za ta fuskanta ya fito muraran cikin idanun Muktar tun kafin ya kai ga aiwatar da shi a kanta. Duban Sumayya cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Je ki ki rufe mun ƙofar gidan." Tsayawa ta yi tana dubansa jikinta na rawa. Ta fuskanci me yake nufi, wato don kada ma ihun Fa'iza ya sanya ta samu masu kawo mata ɗauki kenan. "Je ki ki rufe mun ƙofar gida na ce," ya maimaita cikin tsawa ganin ba ta da niyyar tafiya. Jikinta na rawa ta wuce ta je ta rufo. Ba ta kai ga dawowa tsakar gidan ba kuwa ta ji ana bugun ƙofar gidan. Daga inda yake ya ba ta umarnin kada ta buɗe ta dawo ciki. Ga mamakinta Fa'iza ke ba wa Muktar haƙuri hannu bibbiyu take roƙonsa. Bai ko dube ta ba sai Sumayya da ya kalla. "Shiga kicin ki ɗauko min kula ɗinki wadda take zuba miki abinci." Babu musu wannan karon ta shiga ta fito da ita. Ya nuna mata gaban Fa'iza, ta dire a nan ɗin. Ta koma gefe ta tsaya jikinta na rawa. "Maza buɗe ki cinye abincin da ke ciki yanzu yanzun nan." Wani rugugin aradin tashin hankali ya rubto mata. Turƙa shi. Ai da ta ci abincin ciki gwara Muktar ɗin ya kwana ya wuni yana jibgarta. Domin cin abincin ko da shinkafa ƙwaya tak da ke ciki ne, daidai yake da ban kwana da duniyarta. Sai da ta zube a ƙasa tana sake roƙarsa ya yi haƙuri. Kuskure ta yi kuma ba za ta sake ba. Wani murmushi mai tauri da ɗaci ya saki. "Ko baki faɗa ba, ai dama har abada ba za ki sake aikata irin wannan mummunan aikin ba cikin gidan Muktar. Afuwa ɗaya da zan iya miki, idan kina da buƙatar ta shine ki ɗauki abincin nan ki cinye salin alin." "Wallahi Muntari ba zan iya ci ba. Zan iya rasa rayuwata. Ka yi haƙuri." Sai ya yi turus ya zuba mata idanu cike da fargaba da kuma ɓacin rai. "Ki ce ma niyyar kisan kai kika yi. Sumayyar tawa za ki kashe min?" Ya faɗa cikin wani irin zafin rai. Da sauri ta girgiza kai tare da sake ɗebo wata rantsuwa don gyara ɓaramɓaramar da take gab da sake tafkawa. Ganin taƙaddamar da take ƙarewa har Muntari na naɗa hannu zai yi wa Fa'iza ɗure, ya sanya Sumayya da ke gefe kamar mutum-mutumi magantuwa. Ta tabbata tun da har Fa'izan ta toge kan ba za ta ci ba, ko me za ya yi mata ya nuna akwai wani mummunan abu da ta ƙulla cikin abincin. Wanda su kansu ba su san meye ba, ba kuma su san sakamakon da hakan za ya haifar ba idan ta ci ɗin. Ya Muktar, ka ƙyale ta don Allah. Ko ma meye tunda Allah ya kuɓutar da ni, bayan muna da masaniyar ba wayonmu ba ne sai mu gode masa ko? Ok, haka ne fa. Ya faɗa yana gyaɗa kai tare da duban Sumayyan. Sai dai kallo ɗaya ta yi masa ta fuskanci ba wai yana nufin ya haƙura ɗin ba ne. Shikenan, ki bar abincin, ya faɗa yana juyawa zuwa ɗakinsa.
Murmushin nasara da farin ciki Fa'iza ta saki tana duban Sumayya duba na wulaƙanci. An gaya miki haihuwa kayan banza ce? Ni na sani ko darajar cikinsa da ke jikina kawai ta ishe ni. Banza mara amfani. Ke za ki ci gaba da ɗiban kayan takaici? Fitowar Muktar ɗauke da belt. Ita ta maƙale sauran zazzafar maganar da take da burin yaɓa wa Sumayya. Tsayawa ya yi gabanta yana gyara belt ɗin tare da faɗin, babu batun cin abinci, amma wallahi baki ci banza ba. Sai na fanshe wahala da baƙin ciki, rashin zaman lafiya da rashin kwanciya hankalin da kika shigo kika haddasa wa gidanmu. Kin ga gobe sai ki koyi darasin zaman duniya. Kafin su ankara ya fara jibgarta ta ko'ina. Tsoro da firgici ya hana Sumayya taɓuka komai. Abinda iya tsawon rayuwarsu bata taɓa gani Muktar ya yi ba. Duka ko da ƙaramin yaro bare ga matarsa ta aure. Lallai babu shakka Fa'iza na shirin koya wa mijinsu mummunar aƙida idan bata tashi ta yi da gaske ba. Don daga haka miji ke farawa idan ba a yi wasa ba. Ta nufe shi da hanzari da niyyar dakatar da shi, sai dai tuni ya hankaɗa ta gefe cikin zafin rai ba tare da ya san ya yi ba. A rashin sa'a ta faɗi kuwa kan hannunta, wanda sai da ya bata wani sauti ta saki kalmar wash. Cikin azaba bata sake yunƙurin tashi ba, ta zuba sarautar Allah ido. Sai da ya tabbatar ta daku sannan ya dakata yana dubanta. Ki tattara duk wani tarkace naki da kika san kin shigo gidan nan da su, ki koma inda kika fito. Na sake ki saki biyu. Wani ihu ta kurma kamar zautacciya tana shirin miƙewa tsaye. Wallahi baka isa ba Muntari, zama daram wallahi sai na haife abin da ka ƙunsa man shi. Wata dariya ya saki sannan ya miƙa hannunsa ya finciko tare da fizge zanin jikinta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku na kuma tace shirin ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.